To wannan ta sa ai siffan ɗa sai ku, ni ban riƙi ɗa ba. To wane ne ya fara ibada ga Allah, ya fara bauta wa Allah? Shine Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Ai sujjadar da Annabi ya wa Allah sai da ya shekara 700, amma fa a lokacin ba shekarun, amma ya shekara 700 yana wa Allah sujjada. Bayan ya yi sujjadan nan, ya ɗaga, Allah subhanahu ta'ala sai ya kalli wannan hasken, wannan haske sai ya ɗaga ya kalli zatin haƙiƙanin Allah. Ai wannan haske da ya kalli haƙiƙanin Allah, ya ga tsuran zallan Allah a yadda Allah yake a wannan lokaci. Ai Annabi alaihi salatu wassalam, wannan hasken nasa, ai kawai sai ya ji kunyar Allah. Da ya ji kunyar Allah, wannan haske sai ya tsafar gumi na haske guda 99, shi wannan hasken. Sai Allah ya ce, to waɗannan hasken da su zan yi halittar da nake so na halitta baki ɗaya. Shi kuma haƙiƙanin hasken manzon Allah, sai Allah ya suranta shi mimun, ha'un, mimun, dalun, sai Allah ya sanya shi Muhammadu. Sai Allah ya ɗauki wannan suna asalinsa, sai Allah ya jona shi a gaban la ilaha illallah. Asali la ilaha illallah iya nan ne. To da Allah ya ƙagi wannan Annabi Muhammadu, Allah ya suranta shi, sai Allah ya sa suna Muhammad alayhi salatu wassalam, sai Allah ya jona shi a gaban hakurin la ilaha illallah, sai ya zama la ilaha illallah Muhammadu, sai ya tsaya iyana. Sai Allah ya buɗe mimun ɗin, mimun ɗin tsakiya, sai Allah ya buɗa shi, ya buɗa shi, sai Allah ya kalli wannan mimun ɗin, ai wannan mimun sai ya fitar da Rasulullah alaihi salatu wasalam. Sai Allah ya ɗinke wannan suna, ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah sai ya ce wannan suna ne guda ɗaya, kalma ne guda ɗaya. Allah ya ce da wannan zai tsarin halittarsa baki ɗaya. Allah subhanahu ta'ala ya ce duk wanda ya bi wannan, ya so shi, ya girmama shi, to shi nawa ne. Wanda ya kafirce mar, ya ƙi shi, ya saba mar, Allah ya ce to zan azabtar da shi. Allah subhanahu ta'ala ya fitar da tsarin abin da Allah zai tsarin halitta. Allah subhanahu ta'ala da ya fitar da wannan suna na la ilaha illallah Muhammadu Rasulallah sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu ta'ala sai nufin ya ƙagi abin da Allah zai ƙaga na halitta. Allah subhanahu ta'ala sai ya ɗau ɗigo ɗaya daga cikin wannan gumin hasken manzon Allah, Allah sai ya halicci alƙalami. Wato, bayan hasken manzon Allah, abin da Allah ya ƙara ƙaga shi ne alƙalami. Wannan alƙalamin shi yasa Allah ce nun wal qalami wa ma yasdirun. Allah ya rantsuwa da nun. Malamai an yi tafsiri menene nun. To a taƙaice rantsuwa ce Allah ya yi. Akwai kurraman baƙi ire-iren waɗannan a cikin Alƙur'ani, irin su Ƙaf, irin su Hamin, irin su Taha, irin su Yasin. To shi ma nun rantsuwa ce Allah ya yi. Allah sai ya rantsuwa da wannan alƙalamin, ya ce da abin da alƙalamin nan ya rubuta. Alƙalamin nan na Allah, da hasken manzan Allah, Allah ya halicce shi. Kuma wannan alƙalami na Allah yana da tsaga ɗai-ɗai-ɗai guda takwas, shi wannan alƙalamin. Saɓanin alƙalamanmu masu tsaga ɗaya, idan kai tsaga biyu, idan kai rubutu sai ka ga rubutun yana hahharɗe maka. To amma alƙalamin Allah tsagarsa takwas, kuma wannan alƙalami tsayinsa ya kai tun daga wato saman sama ta bakwai izuwa ƙasan ƙasa ta bakwai, haka tsayin alƙalamin Allah yake. To Allah da ya ƙagi alƙalamin, sai Allah subhanahu ta'ala ya ƙara ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam. Allah sai ya halicci lauh. Allah da ya halicci wannan lauhun, Allah subhanahu ta'ala sai ya sanya shi yana da fuska guda takwas. Wannan Allah na Allah, shi yasa Allah ya ce kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah ya ce komai mun killace shi, mun kiyaye shi a ina? A jikin wannan Lauhul Mahfuz ɗin. To Allah subhanahu ta'ala da ya halicci wannan Lauhul Mahfuz ɗin, Allah sai ya ce da wannan alƙalami, yi rubutu a jikin Allah. Sai alƙalamin ya ce, tsarki ya tabbata gare ka, me zan rubuta? Sai Allah ya ce, ka rubuta abin da zai faru tun daga farkon halittata har izuwa ƙarshen halittata baki ɗaya, ka rubuta komai da komai, hatta wannan zaman, hatta wannan karatun, sai da wannan alƙalamin ya rubuta. Ai wannan alƙalami kawai sai ya ɗamfaru a jikin wannan allon, ai kawai sai ya kama rubutu ƙes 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 ƙes, ya dinga rubutu sai da ya rubuta komai. A wannan lokaci Allah subhanahu ta'ala bai ƙagi mala'iku ba, ballantana a ce mala'iku ne suka yi rubutun. Shi kuma Allah ba shi ya riƙe alƙalamin da hannunsa na ƙudura ya rubuta ba, a'a, ai umarni ya ba wa shi alƙalamin. Shi yasa Allah da kun fa ne yake komai. To bayan Allah subhanahu ta'ala ya ƙagi alƙalami, ya ƙagi lauhu, Allah subhanahu ta'ala sai ya ɗauki ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken manzon Allah. Allah sai ya halicci Ummul Kitab. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya ce wa indahu Ummul minal kitab. Allah ya ce a wajensa shi Allah akwai Ummul Kitab. Allah ya ce yamhullahu ma ya sha wa yasbitu ma ya sha. Allah yana goge abin da ya so ya ga dama a cikin wannan Ummul Kitab ɗin, kuma Allah ya tabbatar da abin da ya so ya ga dama a cikin wannan Ummul Kitab. Ko da a jikin Allahu lauhu Allah ya rubuta wani ɗan wuta ne, to amma a jikin Ummul Kitab, idan Allah ya so ya ga dama sai ya canza, sai ya ce na mai da wani ɗan aljanna. Amma a jikin Lauhul Mahfuz Allah ya sa wani ɗan wuta ne, amma a can Allah sai ya canza. Shi yasa lokacin da za a haifi Annabi alaihi salatu wassalam, a wannan shekara Allah ya ce mala'ika Jibril, kai shela a duniya, kada wata mace ta ɗau ciki sai da ɗa namiji, domin girmamawa ga shugaban mazaje, shine Annabi alaihi salatu wassalam. Ai mala'ika Jibril ya yi shela a duniya, sai aka zo wata mace a wannan shekarar za ta haifi wata ‘ya mace, gashi tana naƙuda, kan jaririyar ya fara fitowa, sai mala'ika Jibril ya ce, tsarki ya tabbata gare ka, ka ce ai shela matan duniya baki ɗaya a wannan shekara si ciki da mazaje saboda girmamawa ga shugaban mazaje, shine Annabi alaihi salatu wassalam. To tsarki ya tabbata a gare ka, ga wata mace can guda ɗaya za ta haifi wata ‘ya mace. Sai Allah ya ce, Jibril, ka sani fa ni nake shafa abin da na so, na tabbatar da abin da na so, kuma babu mai ce min dan me. Jibril, ka shafa kan wannan jaririyar, ta taho a mace ta ƙaraso a namiji. Gashi tana naƙuda, mala'ika Jibril ya shafi kan wannan jaririyar, Allah subhanahu ta'ala ya juya ta daga jaririya ta koma namiji, ta taho a mace ta ƙaraso a namiji. To a wannan Ummul Kitab, a nan Allah subhanahu ta'ala Yake shafa abin da ya so, ya tabbatar da abin da ya so. To Allah subhanahu ta'ala bayan ya ƙagi Ummul Kitab, Allah subhanahu ta'ala sai ya ɗau ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Allah sai ya ƙagi daƙiƙa. Bayan daƙiƙa Allah sai ya ƙagi sakan, sannan ya ƙagi minti, sannan ya ƙagi awa, sannan ya ƙagi yini, sannan Allah ya ƙagi kwana, sannan Allah subhanahu ta'ala sai ya ƙagi mako ɗaya. Bayan mako ɗaya sai Allah ya ƙagi wata ɗaya. Bayan wata ɗaya sai Allah ya ƙagi shekara ɗaya. Bayan shekara ɗaya sai Allah ya ƙagi ƙarni ɗaya. Allah ya ce da bayinsa, Allah ya ce a cikin waɗannan bayina za su yi rayuwa. Duk daƙiƙa ɗaya, duk daƙiƙa ɗaya, daƙiƙa 1000 ita ce take mun sakan ɗaya, daƙiƙa 1000 ita ke sakan ɗaya, sakan 60 shine yake minti ɗaya, minti 60 shine yake awa ɗaya, awa 12 shine yake ba da rabin yini, awa 24 yake ba da kwana ɗaya, kwana 7 shi yake mako ɗaya, mako 7 shi yake wata ɗaya, wata 12 shi yake ba da shekara ɗaya, shekara 100 shi yake ba da ƙarni ɗaya. Allah sai ya ce to bayansa a cikin waɗannan za su yi rayuwa. Allah sai ya ƙage su. To bayan Allah subhanahu ta'ala ya ƙage alƙalami, Allah ya ƙage lauhu, ya ƙage Ummul Kitab, Allah subhanahu ta'ala ya ƙagi ainihin abin da bayansa za su rayu a ciki. Allah subhanahu ta'ala sai ya ɗau ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi Muhammadu. Allah subhanahu ta'ala sai ya ƙagi al'arshinsa. Allah subhanahu ta'ala sai ya sanya wani al'arshi nasa, wato gado ne na mulki, amma fa wannan gadon ba don Allah ya kwanta a kansa ba, Allah ya ƙage shi ba, a'a, Allah ya ƙagi wannan gadon don nuna mulki da isa. Wannan gadon na ainihin al'arshin Allah, wato yana da ido, yana da baki, yana tasbihi, yana tsarkake Allah. Allah sai ya sanya masa turakuna. Wannan gadon ma'ana ya sanya masa ƙafafu. Allah subhanahu ta'ala sai ya sanya wannan al'arshin nasa mai wani irin girma. Allah subhanahu ta'ala wato ya girmama al'arshinsa, har Allah yake cewa al'arshi yana da girma. Da Allah ya faɗi wannan a wata ƙissa, wato wata hikaya kenan, Allah subhanahu ta'ala da ya girmama, sai al'arshin ya ce, au, ashe ni ma ina da girma. Sai Allah, to shi kuma tsarin Allah, Allah ya fi so idan ya maka wani girma ya ɗaukaka ka, to Allah yana so ka ƙasƙantar da kanka, sai Allah ci gaba da ɗaga ka. To wannan al'arshi da ya ga girman kansa, Allah subhanahu ta'ala sai ya ƙagi wata mucijiya ya sanar da ita al'arshi. Wannan mucijiya sai ta kewaye al'arshi, sai ta ce mata ƙawanya, ta kewaye ta so bakwai. Sai Allah ya bawa wannan mucijiya labarin girman al'arshi. Sai al'arshi ya ce, a mucijiya ta ce, wai to ai ya Ubangiji, ba al'arshin ce da girma ba, ni ne da girma. Sai Allah ya ce, au mucijiya, ke ma kin ga kanki kenan. Sai Allah ya jefi wannan mucijiya da ƙishirwa. Ai ta je shan ruwa, wannan mucijiya, ai kawai sai wani kwaɗo, kawai sai loma ɗaya da ita wannan mucijiyar. Sai Allah ya ba wa kwaɗon labarin girman mucijiyar nan da ta kewaye al'arshi su bakwai. Sai ce, wai to ai ba ita ce da girma ba, ni ne da girma. Saboda ya gode wa Allah, ya ce godiya ga Ubangiji da ya bani loma ɗaya daga cikin lomomin da Allah yake bani. Sai ruwa Allah ya bashi labari. Wannan ruwa sai ya ce, a to ai ba kwaɗon ne da girma ba, ai ni ne mai girma, saboda a cikina kake, a cikin nawa ma a ɗan wani shashi kake, ɗan wani gefe ɗaya.
Sai Allah subhanahu ta'ala ya ƙagi mala'ika. Allah subhanahu ta'ala ya ce mala'ikan ya je ya aski. Wannan mala'ika ai da ya zo da ruwan da kwaɗan da taɓan, ai da ya kamfata kawai sai ya shafa a kansa kamar kai shafar kai. Haka wannan mala'ikan yayi, wani gashin ma bai san akwai ruwa ba. Sai Allah ya bashi labarin duk abin da ya faru. Sai wannan mala'ika ya ce, wai tsarki ya tabbata ga Allah, ai wannan girma yana gare ka ya Ubangiji, ai kai ne da girma. Allah ya ce da wannan mala'ika, da kai ma ka ga kanka, da na ƙage abin da zan nuna ma wanda ya fi ka girma. Shi yasa shi idan an ce Allah yana da girma, wato karkai zaton wani irin hanshaƙi ne wanda ya girmama ya ga, duk ba haka bane ba. Saboda misali, Allah subhanahu ta'ala da Annabi Musa ya nemi ya ga Allah, Annabi Musa Allah ya ce to Jibril, Annabi Musa ya nemi ya ganni. Jibril, na ce da Annabi Musa zan yi tajalli akan dutse, amma Jibril kai shela ga duwatsun duniya, ka ce ni zan hau ɗaya daga kan duwatsu. Ai irin su dutsen Rabul, irin su dutsen Hindu suka dinga girma, suna kumbura, suna faɗi. Allah ce Jibril, ka tambayi duwatsu girman me suke ne haka? Ai Jibril ya tambayi duwatsu suka ce ya Jibril, ai mun ji Allah ya ce zai hau ɗaya daga sama, ɗaya daga duwatsun duniya ne, shi yasa muke girma don mu ɗauke Allah, domin mun ji an ce Allah da girma yake. Sai Allah ce Jibril, ka gaya wa duwatsu ni fa irin girman da suke zato ai ba haka nake ba, don haka duka zan narka su ne ranar alkiyama in sa su a wuta. Amma Jibril, tambayi dutsen Ɗuru Sina'a ka ce me yasa yake narkewa, yake kuɗewa, yake shiga ƙasa? Ai Jibril ya tambayi Ɗuru Sina'a sai ya ce ya ya Jibril, tsarki ya tabbata ga Allah, wane ni in ɗauki Allah? Ai ban isa ba, shi yasa nake narkewa saboda tsorona da Allah, ban isa na ɗau Allah ba. Allah ce Jibril, ka gaya wa dutsen Ɗuru Sina'a, wannan dutsen ka ce a kansa zan tajalli, kuma shi ne dutse na, kuma ɗan aljanna ne, ranar alƙiyama aljanna zan sa shi. Ai wannan dutsen ma sai da Allah ya yi rantsuwa da shi a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce wa tin wa zaitun wa ɗuru sini. Allah subhanahu ta'ala sai da ya rantsuwa da dutsen Ɗuru Sina'a. To a taƙaice Allah subhanahu ta'ala bayan ya halicci al'arshi, Allah subhanahu ta'ala sai ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam. Allah sai ya halicci al-kursiyu. Al-kursiyin nan da Allah ya ce wasi'a kursiyu samawati wal ard. Allah ya ce wannan alkursiyun tawa ta yalwaci sammai bakwai, ta yalwaci ƙasai bakwai. Haka Allah subhanahu ta'ala ya siffanta wannan alkursiyin tasa. Kuma ita ma Allah sai ya sanya mata turakuna. Allah ya halicce ta ne ba don ya zauna a kai ba, a'a, ya halicce ta ne don nuna isa da mulki. Allah subhanahu ta'ala ya halicce ta da gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam. Allah subhanahu ta'ala bayan ya halicci alkursiyu da al'arshi, Allah subhanahu ta'ala sai ya ɗauki ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam. Allah sai ya halicci rafrafu, wasu rundunar mala'iku ne waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya ba su wannan al'arshin su riƙe masa. Allah subhanahu ta'ala sai ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam. Allah sai ya ƙara halittar wasu mala'ikun rafrafu. Allah sai ya ba su alkursiyinsa, ga masu riƙon al'arshi, ga masu riƙon alkursiyu. Allah subhanahu ta'ala ya halicci waɗannan rafrafu. Allah subhanahu ta'ala sai ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam.
Allah sai ya halicci dandazon mala'iku, mala'ika Jibril, Mika'il, Israfil, Azra'il, wato Maliku, Turwanu, Raqibu, Atidu, Munkarin, Nakirun. Allah subhanahu ta'ala sai ya halicce su da.